Mun yi missing ɗin makaranta ta Ɗan Zabuwa da za mu iya kiran cewa duk yawancin mu yankinmu na ƙauyen Ɗan Zabuwa da 'yan ƙauyukanmu ne na Ɗan Zabuwa da 'yan mu cikin garin Ɗan Zabuwa muke wannan makaranta tun kafin mu har ma iyayenmu har 'yan uwanmu da sauran mutane baki ɗaya. Amma ba su yi mana ƙorafin cewa a damar da wannan makaranta ba, a taimake mu a kawo dawo da karatun nan. Yara na cikin ƙauyuka kusan majority yanzu ba sa yin karatu, wanda har yanzu mutane ba su san inda suka sa gaba ba, kuma Kwankwasiyya ma fita ake yi. Mun ci shekaru aru aru babu mulki, an yi haƙuri an zauna, yau kuma mulki ya zo an guji mutane ba a neman su, an saka su a cikin lahula.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Sunana Zainab Bello Mai Jama'a daga mazaɓar Ɗan Zabuwa Bichi Local Government.
To Zainab, da me kike tafe?
Abin da yake tafe da ni ƙorafe-ƙorafe ne akan mazaɓar mu ta Ɗan Zabuwa, akan shugabanninmu waɗanda ake ta kawo abubuwa domin a fita kunyan mutane, amma a zahirance ba a basu. Hakan yana nufin kenan kamar ana wa siyasar zagon ƙasa.
To kai tsaye ƙorafin akan su wa kike danganta shi?
Kan tsaye ƙorafin ina danganta shi ne akan shugabannin yankin na mazaɓarmu na Ɗan Zabuwa, saboda idan aka ce an kawo abu domin talaka ko kuma domin wannan mutane na mazaɓa, kamata a ce an ba su wannan abu, ba a hana su ba, a shiga ɗaki da 'yan ƙungiya da waɗanda suka isa a rabe da dangin ka da dangina, kaga kamar ana yin wa mutane kora da hali ne. A yanzu hakan nan mutane suna ta barin jam'iyya, kuma sun zo sun yi ƙorafe-ƙorafe gurin su ba su kawo gyara ba. Sannan kuma duk wanda ya fito ya magana akan haka za su ƙalubalanci abin har ma a zo a nemi samun saɓani.
To kamar me kike zargin an kawo su kuma waɗannan shugabanni sun yi habzi da su?
Da yawa. Duk kusan zan ce maka abin da mai girma gwamnan Kano yake badawa tun daga hawan mulki har zuwa yanzu shekara guda kenan, bana ji da yawan mutanen garin sun amfana da wani abu, kamar irin matasanmu magidanta da suka fito suka kaɗa mana ƙuri'a da zafi da rana da ƙuna yanayi lokacin ba ma raba komai, sai dai mu ce wa mutane su yi haƙuri, idan Allah ya sa siyasar mu ta ci za mu taimake su. To yau kuma gashi abu ya zo kuma ba a taimakon su, ba wanda ake bawa. Kusan zan ce maka in ka ƙaru da wannan abu sai dai idan kana da wani a cikin abun.
Amma wataƙil abun a iya kallon sa a matsayin zargi tunda ba ku bincika kun ga me yake faruwa ba misali.
Ai ba maganar zargi, ni fa a cikin ƙungiyar nake. Duk wani abu da za a raba ina sani, tunda ni ma ina daga cikin haka, kamar in ce maka esco na cikin ƙungiya, kaga ba za ka ce zargi ba.
To misali kun yi bincike ko kuma kun bibiya kun ga ina gizo ke saƙar dangane da wannan al'amari, ta ina abubuwan suke zuwa kuma ta ya ake suke maƙalewa?
To gaskiya mu dai ta idan dai aka kawo Bichi za a kawo mazaɓar mu ta Ɗan Zabuwa, abubuwan suna faruwa ne da cikin tsakanin mu mu 'yan ƙungiya, wanda za mu danne mu hana, kuma mutane sun san cewa an kawo a kuma hana su ɗin, kuma ba yadda za su yi saboda an san cewa ba su da inda za su je su faɗa. Kamar ni yanzu misali na samu shugabanninmu wasu daga ciki na yi ƙalubalanci abin, irin har ma haka suka nuna ba su ji daɗi ba. A yi siyasa yanzu aka fara, in ba a ba su ba za a ba su gobe. To amma kuma abin da nake duba a nan shi na ganin nake abubuwan suna ta tafiya.
To kamar yadda suka faɗa, idan ba a bayar yanzu ba gobe ma za a iya bayarwa. Ba ku kalli yadda a iya cewa ita gwamnatin duka yanzu ta fara ba, bai fi shekara ɗaya da wani abu ba.
To shekara ɗaya da wani abu, abubuwa nawa ka san an ba da kuma ba a basun ba, kuma domin su aka ba da.
To a iya cewa ina manyan 'yan siyasa waɗanda watakila za su iya shigewa su gani cewar komai ya daidaita a wannan.
Ai ka san cewa idan manyan 'yan siyasa sun san da wannan abin ba za su bari hakan ya ci gaba da faruwa. Abin yana faruwa ne tsakanin mu mu 'yan cikin ƙungiya wanda muka san abin da yake faruwa. Wasu lokutan mata sukan fito suna so su yi magana, sai a danne su, a kira su, a ba su wani ɗan abu su ja bakin su su shiru. Wanda kuma zai yi magana akan harka akan ga cewa kamar irin kamar yana ƙalubalanta abin ne, shi ma ai an bashi. To amma kuma shi abu ko da an baka ai kana so a kawo gyara.
Amma ba kya ganin fitowar haka ki kwarmata zai iya kawo rarrabuwar kawuna musamman a jam'iyyar taku a wannan yanki?
To ai a yanzu ma kawunan a rarrabe suke, tunda kaga idan ko abin aka kawo, saboda ka san an ce in abu ya zo ba naku ba to kowa handama shi yake yi. Su kansu tuɓa riguna suke suna damba a tsakiyar gari saboda wannan kayan abincin jama'a. Wani ma kuma aka bashi zai ma ce an shigo gida an ɗauke.
Sannan akwai abubuwan da muka buƙata a yankin wanda ya kamata a ce yanzu mu shine aka fuskanta. Misali kamar makarantar mu ta Ɗan Zabo, kowa san cewa zamanin mai girma gwamnan Kano tsoho baba suke cewa ko an yi mun yi missing ɗin makaranta ta Ɗan Zabuwa da za mu iya kiran cewa duk yawancin mu yankin mu na ƙauyen Ɗan Zabuwa da 'yan ƙauyukan mu ne na Ɗan Zabuwa da 'yan mu cikin garin Ɗan Zabuwa muke wannan makaranta tun kafin mu har ma iyayen mu har 'yan uwan mu da sauran mutane baki ɗaya. Amma ba su yi mana ƙorafin cewa a damar da wannan makaranta ba, a taimake mu a kawo dawo da karatun nan. Yara na cikin ƙauyuka kusan majority yanzu ba sa yin karatu saboda gurin ya musu nisa. Wani ba zai iya biyan mashin 1,500 ya ɗauko yaro ya kashi makaranta ba, ya ɗauke shi ya mai da shi. An zama cewa 'yan gari ne na Ɗan Zabo kaɗai suke amfana da wannan makaranta. A yanzu haka makarantar kaga babu ajujuwa, gine-gine wasu sun lalace, saman kwano ya lalace, akwai abubuwa da dama wanda mun yi missing ɗin shi babu kwata-kwata. Ko yau ka je haka zaka tadda makarantai, banɗakuna wasu ma sun ruguje, amma ba su yi mana ƙorafin a taimake mu a damar da wannan martaba karatu, a kawo mana canje-canje, a kawo kayan karatu. A'a, sai ma harin makarantar suke yi ga ƙungiyoyi da aka kakkafa da zumma cewa za a taimaki mutane, kuma a zahiri ba mutane ake taimaka ba. Ina ɗaya daga cikin ƙungiyar da aka kafa.
To wai ita kina cewa ƙungiya kamar jam'i ake, ina shugaban ƙungiya, shi me yake yi don ganin cewar abubuwan suna tafiya yadda ya kamata?
To shugabannin ƙungiya mu ne.
Akwai shugabanni, akwai shugaba kuma shugaban shugabanni ko?
To duk abin da ake da sa hannunsa ake, ba wani abu da ake ba da sa hannunsa ba. Tunda kai misali, Allah misali, kana ɗan cikin ƙungiya, idan shugaba ya ce kar a yi, baka isa kai ba, in ya ce kuma a yi za a yi, kai ma haka ƙara da naka.
Ina dattijan gari ba su kalli abun ba ko kuma sun shigo cikin lamarin domin ganin cewar kwalliya ta biya kuɗin sabulu a tafiyar taku?
To kusan duk wanda zai shiga wannan magana, in dai ba a Kwankwasiya yake ba, ba layin shi ba ne ba, za ma a saka shi ciki ba. Ba ruwanmu da wasu dattijai tunda dai ba mu saka su a ciki ba. Sai dai yanzu idan na yi magana ko maybe za a iya nemo su a saka su a ciki, amma mu ba ma wani harka da wasu dattijai gaba ɗaya, kowa shine dattijon kanshi.
Ina wataƙila a iya cewa manyan 'yan siyasa da suke cikin wannan ƙaramar hukuma ko kuma shugaban jam'iyya, ku ba ku je ƙafa da ƙafa kun kai ƙorafi domin haska masu irin wannan abubuwa wanda zai iya kawo masu matsala a jam'iyyar ko kuma a gwamnatin taku ba?
To a zahirin gaskiya dai in dai aka tafi haka, siyasar yankin mu ta mutu, ta lalace, sun mata mummunan illa, kuma sun kawo suna neman su kawo ƙarshen ta, a yi mata ritaya. Mu kuma Kwankwasiya ba gudu ba ja da baya, yanzu muka fara, ba ranar denawa, muna ciki haihata haihata, ba za mu taɓa denawa ba. Kuma duk wanda zai kawo mana tangarɗa a wannan ɓangaren sai mun nuna mai kuskuren shi, saboda mu Kwankwasiya kawai muke, ba 'yan kasuwa ba ne ba mu. Sannan da kake magana cewa ba a je an gaya wa shugabanni ba na sama da mu, kamar misali in ɗauki Bichi, ita ce kamar local government ɗinmu, yawanci su suke zuwa da abu a ƙaddamar da shi daga can ba tare da su manyan can sun san me yake faruwa a ƙasa ba.
To wani saƙo kike da shi a ƙarshe?
Saƙon da nake da ƙarshe shine ina roƙon mai girma gwamnan Kano da jagoran Kwankwasiya da a taimaka mana a kawo mana ɗauki a mazaɓar mu ta Ɗan Zabuwa. Ba ni kaɗai nake da wannan ƙorafe-ƙorafe ba, mutane da yawa suna nan suna ta wannan ƙorafi akan wannan al'amura wanda har yanzu mutane ba su san inda suka sa gaba ba, kuma Kwankwasiya ma fita ake yi. Mun ci shekaru aru-aru babu mulki, an yi haƙuri an zauna, yau kuma mulki ya zo an guji mutane ba a neman su, an saka su a cikin lahula.